أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yawa barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bayani akan yadda ake yin alwala. A karatunmu da ya gabata mun yi magana akan yadda ake wanke fuska, wanda a dunkule muka yi maganan cewa yana faruwa ne daga mene matsirar gashi, kisasin sha'ar matsirar gashin kai, wanda zai zama zuwa mene zakan, wato haɓa a wurin tsawo faɗi. Muka ce zai abin da wannan yatsun suka kama, wannan dogon da wannan ibham ɗin su ne suke wajibi. Amma itiyaɗi mutum zai ƙara da itiyaɗi wujubi, zai ƙara ya ƙarasa wanke sauran gefen fuskan nasa da ya zama ya samu kammalallen yaƙini cewa ya wanke fuska. To yau akwai wasu ababe wanda ya zama wajibi mu kiyaye su a lokacin ita wanke fuska ɗin. Na farko dai mun yi magana akan mene zai bayan mutum ya wanke fuska zai ƙara nan, zai wanke sauran abin da yake gefen kunnensa, saboda mene itiyaɗi wanda yake aka ce mai muqaddimatul ilmiya. Abin da ake nufi da muqaddimatul ilmiya shine ihtiyadi wanda mutum zai ƙara shi dan ya zama ya sami yaƙini. Wannan shine abin da ake ce mishi muqaddimatul ilmiya, wato ihtiyadi ne zaka ƙara da ya zama ka sami yaƙini, baka da kwankwanto a ranka na cewa akwai wani sauran abu da ya rage a fuskarka wanda baka wanke shi ba. Ina fatan an gane, ya zama ka fita daga dukkan wata shakka. Yawwa. Sannan wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu da za mu kiyaye shine wajibi ne ya zama wankewan daga nan, daga sama kake farowa ka yo ƙasa. An gane ko? Dole ya zama daga sama ne zuwa ƙasa, wato ba za ka akasa ba ka faro daga nan ka yo sama. Da haka dole a wurin alwalanka dan uwa ka kiyaye, kaka je kana haka, kagan kana haka kamar ma'ana kana farowa daga ƙasa ne kana sama. Dole daga sama kake farowa kana yin ƙasa. An gane ko? Daga sama kana farowa kana yin ƙasa. Kar wajibi ne a haka. Dan haka in ka akasa ka faro daga nan kai sama, to alwalanka ba ta yi ba a mazabar Ahlul Baiti. Muna magana ne akan mazabar Ahlul Baiti, mazabar Ahlul Baiti, kar ka ce mana mazabar ka muke baka magana. Muna magana ne akan mazaban mu da yadda masu a'imma alaihi salatu wassalam suka koya mana, ba irin naka ba na kai mazabarka ka je kai na mazabarka yadda ka koya a can ka je kai. Mu muna faɗan yadda namu yake ne. Na haka in ka akasa kai daga ƙasa zuwa sama bai yi ba. An gane ku? To ana samun wanda gemunsa za ka ga dogo ne misali. To wannan dogon gemun wanda za ka ga misali gemu ya kwarara har nan, wato har ƙarƙashin haɓa har gurin wuya. An gane ko? To shin wannan gemun da ya kwararo har ƙarƙashin wuya, shin wajibi ne a wanke shi? Wannan shine abu na uku. To a mazaban Ahlul Baiti gemu wanda ya wuce haɓan nan da aka faɗa da ake wankewa ɗin nan, wanda urfan ne shi ma al'ada, ina ne ya za a iya cewa ƙarƙashin haɓa, da Allah za a iya cewa nan, wasu su ce nan, wasu su ce nan, ya danganta. To wannan gemun da ya ƙaru wanda ya kwararo har ya yo gurin wuya, wato ƙarƙashin nan kenan, a mazaban Ahlul Baiti ba a wanke shi, wato ba wajibi ne kace sai ka wanke shi. Ba haka zaka kawo ka haka kana ta haka kana ta wannan, duk babu wannan. An gane ko? Kawai wanda ya shiga cikin fuskar shine ya zama wajibi ka yanki wanke. In ka zo a gemun ka san wane ne wanne ne yake kan wannan haɓa ɗin, shi wannan ya shiga. Amma wanda ya zo guraren nan duk baka da alaƙa da cewa sai ka wanke shi. Ina fatan an gane. Wannan shine na abu na uku. Abu na huɗu shine wajibi ne ka kiyaye a lokacin da kake alwala ka tabbatar da ko ina ya samu ruwa za ka wanke fuskarka. Idan aka samu wani guri ko da daidai da kan allura ne bai samu ruwa ba, alwalan ba ta yi ba. Da haka ɗan uwa dole ne ka kiyaye, kaka zo ka ce kana ta gaugawa, kana gaugawa ka samu raka'a ɗaya a gurin liman, saura raka'a ɗaya idan da sallah Allah Allah kake ka wanke ka fita da gudu ka je ka samu sallah. La, za ka tafi alwalarka ba ta yi ba, kuma akwai mushkila. Dole ka tsaya sai ka wanke fuska. Shi yasa nake cewa dole ne ka kiyaye ruwa, ka san wani nan gurin yana da rami, Irin guraren nan suna da rami, to dole ne ka tsaya ka kula da irin guraren nan. Irin nan wani zaka ga nashi rami ne da shi, dole ne mene ka kula. Wani nan yana da rami, dole ne ka kula. Kai wani har nan ma rami ne, nan wurin nan ɗin da zaka ga rami ne, to dole mutum ya kula. Da haka wajibi ne a wurin wanke fuska ko ina ya samu ruwa, kada a samu wani guri da bai samu ruwa ba. Idan aka samu wani guri ko yaya yake da bai samu ruwa ba, alwalan mutum ba ta yi ba. Ina fatan an gane. Wayannan su ne abubuwa guda huɗu wanda ya zama wajibinmu mu kula da su a lokacin alwala, a lokacin da muke wanke fuska. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.